Binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, yau ma ga mu a wannan fage da muka saba zama don tattaunawa kan abin da ya danganci harkokin kasidu na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. A madadin gidan rediyon Vision FM da suka ba da wannan lokaci tsawon kimanin awa guda suka bayar da shi saboda masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su zo su tattauna don kawo gyara da tsaftace harshe akan yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a yau ma kamar kullum muna gabatar da wannan fili kamar yadda muka saba, wanda a yau za mu tattauna tare da bakinmu guda biyu. Muna da bako na farko, Malam Alkasim Mai Kwano, wanda yake daga garin Kandahar, garin Bauchi. Kamar yadda kullum Sharu yake faɗa cewar wannan al'amari ba abu ne iya na Kano ba, abu ne wanda za mu dinga taɓawa ko ina da ina. Dukkan wanda yake cikin wannan dauri na harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to insha Allah ana tafi muna cikin gari a jimin dan tsallaka mun fita, wata ran har sai a mun fita daga cikin ƙasa insha Allah ta'ala. Malam Alkasim, ai sallama da mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Sannan akwai malami na biyu, Malam Usman Abdullahi, wanda kuma shi yake daga nan cikin unguwar Goron Dutse a nan cikin garin Kano. Malam Usman, ai sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatuhu. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, kamar yadda aka saba tsarin wannan gabatar da wannan shiri yanda yake a koda yaushe, mukan gabatar da wannan shiri irin yadda idan mun zo za mu saka kasidu mu ji irin baiwa da Allah iwa mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, kuma mu ɗan yi tsokaci na ɗan abin da za mu tattauna a kai don ƙaruwanmu da mu da waɗanda suke sauraron mu gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, wannan fili kullum muna faɗa babban abin da yake da buƙata shine da mu da muke yin wannan shiri, da mu masu gabatarwa, da masu zuwa su yi kasida, da masu sauraro, kowa abin da ake so ya zama abin da zai fito daga cikin harshensa abu ne wanda yake tsaftatacce, saboda idan ana magana ta shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda dole sai an yi taka tsantsan, wanda shine dalilin da isa gidan wannan rediyo ma ibada wannan lokaci dan tsarkake wannan harka. To insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, yanzu muna tare da baƙonmu na farko. Kafin mu ce komai, za mu fara zuwa tukunna don a sa mana mu ji ɗaya daga cikin ƙasidunsa, mu ɗan yi mabuɗin kunne da ita kafin mu shiga cikin aikin mu ka'in da na'in.